Ko gobe a in sun shiga malam wutar ci kawai take yi har ranar da babu ƙarshe. Wala yukhaffafu anhu, ba za a sauƙaƙe musu wutar nan ba, wala hum yunzaruna, wato yumhaluna, kuma ba za a saurara musu ba, domin in mutum ya je lahira ba maganar tuba. Duk tuba in ba a same shi a nan ba to babu. Abin da ya rage a lahira sai ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma inda Allah zai ba ceto mutane da mala'iku duka da ma'aikatan Qur'ani da malamai ga su da ayyuka na alkhairi wanda Allah duk zai ba mutane ceto. In ba haka ba babu. Illal ladzina tabu. To kaga a nan wannan ya gasgata labarin ayar labarin da na faɗa. An ce wani mutum ne ya yi, wato ana ce mishi Haris ibn Suwaid, shi ne ya musulunta. Bayan ya musulunta daga baya sai da ya ridda sai ya koma Makka, ya je samu kafirai. Sai kuma abin ya dame shi, ya kai kuskure da ya bar musulunci nan, sai ya aika ma uwansa a Madina, wato wani ɗan uwansa a Madina, shi sai ya ce mashi, da Allah ka je ka samu ma'aiki ka ce ni ne na turo ka, wai yanzu da ina kafirci na zo na musulunta, yanzu in na dawo bayan na musulunta kuma na koma kafirci, in na dawo Allah zai karɓi tuban nan nawa kuma ko ba zai karɓa ba? Ai ka ga in ka duba wannan ayar, mu koma ƴan uwa mu gani, ya ce ne kai bai hadillahu qauman kafaru, yaya Allah zai shirye da mutane waɗanda ba da imani bayan sun ba da gaskiya, wa shahidu sun tabbatar annar rasula haqqun, annabi gaskiya ne, saƙon Allah ne, manzon Allah ne, wa ja'ahumul bayyinatu, hujjoji mabayyana ba na ɓoye ba sun zo musu ala sirrin da bi cewa annabi gaskiya ne, da gaskiya ne. Wallahu, wanda suka yi wannan, Allah la yahdi al-qawma zalimin, Allah ba zai shirye da azalimi ba. Shi kenan ba shi kenan ba. Sai mai sai ce ulaika, waɗannan mutanen, jaza'u, sakamakon su, anna alaihim la'natan lahi, Allah ya tsine musu, wal mala'ikatu, mala'iku sun tsine musu, sai ajma'ina khalidina fiha, sannan za su shiga wuta, ba za a saurare su ba. An gane ko? Wato a nan la'anatul lahi wato wuta kenan, shine la'anatul lahi. An gane ko? Khalidina fiha, za su dawo ba a ciki. La yukhaffafu anhum al'azab, ba za a saurara musu ba in aka fara kasa su. Wala hum yunzaruna, kuma ba za a saurare su ba, ba za a jinkirta ba. Shikenan, a tun haka ne ba zai dawo ba kenan, ko ba haka ba? Tun ya kafirta ya koma ya yi ridda, ya zai yi? Sai Allah ya ce illal ladina tabu. Amma wanda suka tuba, to ana magana da Haris bin, wato shi Haris din kenan yanzu, tunda Allah ya ce illal ladina tabu, ai kaga kamar wancan din na suratul Baqara da yake cewa innal ladina yaktubuna ma anzalna min al-bayyinati min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum al-la'inun. Sai ce illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa tawwabur rahim. Amma innal ladina kafaru wa matu hum kuffar ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al-'adhabu wa la hum yunsarun. Anan kaga sai ka ba wancan waɗanda suka ɓoye ayoyin Allah, wannan wanda suka karɓi imani kuma suka canza azabar su iri ɗaya. To kowanne illal ladina tabu ya biyo bayan aya, to a nan an samu sauƙi, wato Allah ya buɗe ƙofar rahamarsa. Illal ladina tabu, sai wanda suka tuba min ba'di zalika, bayan sun ka da kafirai ne suka musulunci suka koma kafirci suka ƙara dawowa musulunci. An gane ko? Min ba'di zalika wa aslamu, suka kyauta a wato ayyukansu, suka karɓi imani. Kaga wannan wanda ya bar musulunci yana kafirci ya yi musulunci, ya zo ya koma kafirci ya dawo musulunci, ai za ka gani musulunci a wurinsa in ba wani taranta daga Allah ba. Don abin da ya sa ya sake dawowa, shi Allah ya nuna masa abin da ya nuna masa. An gane ko? Shi ya sa ya sake dawowa. Ba irin wannan innal ladina amanu, allazina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zadu kufran ba. Yawwa, an gane ko? Allah ya ce to wannan Allah zai karɓi tubansu. Wato bi wannan zara ayar da ke tafi ta sauka ne fil yahudu ko na muje.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك